Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa Majalisar Wakilan Najeriya za ta soma gyaran kundin tsarin mulki. Sannan za mu labarta muku cewa sojojin sama sun tarwatsa tungar Boko Haram a Borno. Haka zalika za mu rawaito muku cewa an ƙaryata raɗe-raɗin kisan gilla ga iyan Zazzau Alhaji Bashir Aminu. A labarin ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutane 70 a yankin Tilaberi na jamhuriyar Nijar. A fagen wasanni kuwa za mu labarta muku cewa PSG ta naɗa Pochettino a matsayin sabon kocinta. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce baya ganin laifi ko ƙullatar masu sukar gwamnatinsa kan irin salon kamun ludayin jagorancin da yake yi. Waɗannan kalamai shugaban ƙasar ya yi su ne cikin jawabansa na sabuwar shekarar miladiyar 2021, inda ya ce tunda bayanai ne da ake yi don ci gaban ƙasa, kuma fuskar da kowa yake kallo tare da fassara yadda lamura ke tafiya a ƙasar nan kenan. Shugaba Buhari ya buƙaci dukkan 'yan Najeriya da su yi la'akari da yadda gwamnatinsa ta zo kan mulki a shekarar 2015 da irin ƙalubalen ƙarancin kuɗi da ta fuskanta. Shugaban ƙasar ya yi magana kan buɗe kan iyaka da maƙwabtan Najeriya da ya ce wata dama ce ta gudanar da hulɗar kasuwanci bisa ƙa'ida da kuma raya ƙananan harkokin kasuwancin jama'a. Haka zalika shugaba Buhari ya nuna cewa zai ƙara ƙarfi da sabunta ayyukan jami'an soja don inganta lamuran tsaro a ƙasar nan a wannan sabuwar shekarar da aka shiga. Majalisar Wakilai za ta ba da kulawa ta musamman ga ƙoƙarin gyara kundin tsarin mulki na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima bayan dawowa daga hutun Kirsimeti da sabuwar shekara, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Har wa yau majalisar ta yi tunanin haɗa hannu da ɓangaren zartarwa gami da sauran dukkanin masu ruwa da tsaki a shirin sake duba kundin tsarin mulkin don tabbatar da kawo sauyi na gari. Jaridar ta ce ta samu labarin cewa majalisar ta damu matuƙa cewar gyaran da ake yi wa kundin tsarin mulkin a baya ya gaza cimma nasarar da ake buƙata. Saboda haka ta ƙudiri aniyar tabbatar da cewa tsarin da za a yi yanzu bai zama irin waɗanda aka yi a baya ba. Shugaban majalisar Femi Gbajabiamila ya ce za a hanzarta yin waɗannan sauye-sauye ne da zarar majalisar ta koma bakin aiki. Rundunar sojin saman Najeriya a ƙarƙashin rundunar yaƙi da ƙungiyar Boko Haram ta Lafiya Dole sun yi nasarar wargaza sabuwar tungar 'yan ta'addan da ke jihar Borno. Shadikwatar tsaron Najeriya ce ta sanar da hakan a sanarwar manema labarai mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a Manjo Janar John Enenche a ranar Asabar, inda ya ƙara da cewa sun samu wannan nasara ne a ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2021 a garin Manawaje da ke jihar Borno. Bugu da ƙari kuma an aiwatar da harin tarwatsa wannan sabuwar tungar maharan ne wadda jiragen yaƙi na sojojin sama ta hanyar ɓarin wuta da sauran makamai inda 'yan ta'addan suke da makamansu tare da sauran kayayyakin da suka mallaka a wajen wadda suke kitsa aiwatar da munanan hare-hare, wadda sakamakon hakan ya kai ga sojojin saman Najeriya samun nasarar tarwatsa sabuwar tungar da 'yan ta'addan suke, wadda hakan ya taimaka wajen tarwatsa dukkanin abin da yake wajen tare da hallaka da yawa daga cikinsu, in ji sanarwar. A wani labarin makamancin wannan kuma, rundunar mayaƙan saman ta sojin Najeriya ta gudanar da wani atisaye na musamman kan yadda ake ceton mutane a titin Kaduna zuwa Abuja. An dai gudanar da atisayen ne a ranar Asabar 2 ga watan Janairun shekara ta 2021 domin horar da jami'an hukumar kan yaƙin ƙasa. An dai gudanar da atisayen ne mai taken taimako ya zo kan titin Kaduna zuwa Abuja, Kakakin rundunar sojin saman Najeriya Air Vice Marshal Ibikunle Daramola shi ne ya bayyana hakan a shafin hukumar na Twitter. A jawabin da ya yi, babban hafsan sojin saman Air Marshal Sadiq Abubakar ya ce horar da jami'an hukumar na da muhimmanci domin samun nasara wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan. Biyo bayan rasuwar mafi darajar mai muƙami a sarautar Zazzau Alhaji Bashir Aminu a Legas, an yaɗa wata jita-jita ta cewa akwai yiwuwar wata ƙullalliya a sanadiyar rasuwar tasa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa muƙarrabin marigayin a matsayin ɗan riƙo ya ce sam ba gaskiya ba ne batun wata maƙarƙashiya, mutuwa ce ta Allah da Annabi. Tafidan Dawakin Zazzau ya ce iya ba shi da lafiya, amma don juriyarsa ba a gane ba sai dai waɗanda ke kusa da shi. Marigayi Iyan Zazzau dai shi ne ya zo na ɗaya a yawan ƙuri'u a lokacin zaɓen sabon sarki, amma daga bisani gwamnatin jihar Kaduna ta zaɓo Alhaji Nuhu Bamalli ta naɗa shi a matsayin sabon Sarkin Zazzau, inda naɗin sabon sarkin ya sanya Alhaji Bashar Aminu shigar da ƙara na ƙalubalantar hanyar da aka bi wajen yin naɗin. To a labarin ƙetare kuwa, 'yan bindiga ne suka kashe mutane 70 a yankin Tilaberi na jamhuriyar Nijar. Duk da cewa babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin waɗannan hare-hare, jami'an ƙasar sun zargi ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi daga iyaka da ƙasar Mali. A baya dai an sha kai hare-hare yankin na Tilaberi, lamarin da ya sanya aka sanya wa yankin dokar ta ɓaci tun a shekarar 2017. Ko a watan Mayun bara ma, sai da wasu 'yan bindiga haye a babura suka kashe mutane aƙalla 20 a wasu ƙauyuka. Hare-haren na baya-bayan nan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Nijar ke shirin shiga zango na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. Abin da hakan ke nufi dai shine duk ɗan takarar da ya yi nasara to zai gaji ɗimbin matsalar tsaro daga shugaba mai barin gado Muhammadu Isufu. Kuma matsalar tsaron ba wai ta taƙaita ne ba ga kan iyakar ƙasar Mali, kudu maso gabashin ƙasar ma na da nata irin matsalar tsaron. Ko a watan Disamba shekara ta 2020 da ta gabata, 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai har-hare a yankin Difa, inda suka kashe mutane 27. Ƙungiyar ta kuma ƙona ɗaruruwan gidaje da kasuwa da motoci a harin da ta kai inda ta shafa sa'a 3 a ƙauyen Tomor a tsakanin daren Asabar zuwa Lahadi. Mutane da dama ne aka ƙone bayan cinnawa gidajensu wuta, kuma da dama sun ɓata sun shiga daji ba a gansu ba. An kai harin ne dai yayin da ƙasar ke shirin zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Lahadi, inda bayanai suka ce tsakanin gidaje 800 zuwa 1,000 ne aka ƙone, wadda mayaƙan kuma suka kashe mutane bayan sun buɗe musu wuta. To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ɗauki tsohon kocin Tottenham da Southampton Mauricio Pochettino a matsayin sabon kocinta. Ɗan ƙasar Argentina mai shekaru 48 ya maye gurbin Thomas Tuchel kuma ya sanya hannu kan kwantiragi har zuwa ranar 30 ga watan Yunin shekara ta 2022 tare da zaɓin ƙara tsawaita kwantiragin nasa na shekara ɗaya. Pochettino dai, wadda ya buga wa ƙungiyar PSG ƙwallo a tsakanin shekarar 2001 zuwa 2003, baya da ƙungiyar da yake jagoranta tun bayan korarsa da Tottenham ta yi a watan Nuwambar shekara ta 2019. PSG dai ita ce ta uku a jadawalin Ligue 1 na ƙasar Faransa, kuma za ta buga wasanta na gasar zakarun Turai a watan Fabrairu da Barcelona a zagaye na 16. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidimar tabbatar da cewa labaran sun zo kan kwalaban talabijin ɗinku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV murya cikin nazari, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Unity.